Layya ga duk wanda yake da halin ya yi ta, jama'a, wajibi ce. Ya kamata ku fahimci wannan. Duk wanda yake da halin ya yi layya, to wajibi ne ya yi layya, ba mustahabbi ba ce. Wato ba abu ce na ina da halin in yi amma ba lallai ba ne, don haka ni na yi shawarar bana ba zan yi ba. A'a, in dai kana da hali, to wajibi ne ainihin ka yi layya. Sannan layya ana yin ta da dabba ne mafi zaƙi, zaƙin nama, haka malamai suka ambata. Don haka suka ce aka fi son a yi ta da rago. Hadaya kuma a wurin aikin hajji, ita kuma ana son dabba ce mai yawan nama, don haka aka fi so a yi ta da raƙumi sannan saniya. Babu laifi in an yi layya da ainihin akuya ko bunsuru, babu laifi in an yi layya da raƙumi ko sa, amma yin ta da rago ya fi. Kenan in kun fahimci haka, na ware ₦300,000 zan yi layya, madadin in sai saniya ƙatuwa ta 300,000 in yi layya da ita, to ya fi dacewa in je in sai raguna guda shida 'yan 50,000 50,000 in yi ainihin layyar da su. Jama'a, an fahimci wannan? Sannan dabba ɗaya cikin layya kamar rago na isar mutan gida, mai gida da iyalin shi, amma ba za a haɗa kuɗi a sai rago ɗaya a yi layya ba. So da dama matar shi ma'aikaciyar gwamnati ce, shi ma'aikacin gwamnati, sai su ce bari su haɗa kuɗi su yi layya da nufin kowa ya yi layya. A'a, bai halatta ba. Amma za su iya haɗa kuɗi su sai raƙumi ɗaya ko su sai ainihin saniya guda ɗaya, su huɗu, su biyar, su shida, su bakwai, amma kar su wuce su bakwai. Ana iya yin layya da namijin dabba, ana iya yi da macen dabba, amma duk wadda take da nakasa a jikinta to ba a iya yi, matukan nakasar ta bayyana, kamar ɗangashi, kamar ƙafa ɗaya, kamar datsatsen bindi, datsatsen kunne, makanta, ko dundumin da ya sa ragon in an sake shi ba zai iya tafiya ba saboda idon nashi baya gani sosai. An fi so a yi layya da rago ko kuma dabba wadda take da sirkin baƙi a jikinta, wato ba fari ƙar ba, ba kuma baƙi sitik ba, ba kuma jazawur ba. Ana son ya zama yana da sirki baƙi da fari ko fari da ainihin launin ruwan ƙasa jaja-jaja. Ina fata an gane. Dangane da